Ta wannan gidauniya tamu wadda take da suna a turance Island Survive Foundation, wadda ni ɗin nan Dr. Muhammad Bara'u ni ne kamar shugabanta kuma wanda ya asasta ita gidauniya. To kamar yadda ka faɗa kwanan baya, in ban manta ba, mun kirawo ku lokacin da muka buɗe wani ƙaramin santa haka, ko kuma in ce gurin koyon sana'o'i ƙarami wanda muka buɗe a ofis ɗin, ba ku manta ba, wanda a lokacin mun buɗe da kamar sana'o'i kashi huɗu. Akwai ɓarayin gefen teloli, akwai ɓarayin kafinta, akwai ɓarayin koyon kwamfuta, sannan kuma akwai ɓarayin abin nan restaurant, wato girke-girke da sauransu. To kuma a lokacin da yake ƙaramin wuri ne, mun ɗebi ɗalibai waɗanda ba su wuce 10 10 zuwa 12 ba akan kowane ɓarayi. To wasu su mun samu cewa kamar gefen teloli akwai wanda dama sun ɗan iya wasu abubuwa haka kaɗan. So cikin wata 3 gaskiya mun sallame su. Waɗanda muka riƙe, wanda muke ganin suna buƙata a ƙara musu lokaci, su ne suka kai har yanzu, wasu suka rage. Akwai gefen kafinta wanda bai yiwuwa dama cikin wata 3 ka ce mutum ya koyi wani abu. To har yanzu wasu suna nan dai suna ci gaba da koyon sana'o'i. To shi kuma gefen wurin restaurant ko kuma wajen koyon girke-girke ana yi, kuma gaskiya abin da yake faruwa shi ba a samu natsun mutane wanda aka ce ko da wani lokaci suna nan ba. Sai dai wasu za ka ga sun zo sun yi sati ɗaya, sun sati 2, sun samu abin da suke so sai su tafi. To sai kuma wasu su ringa zuwa. To a wannan mun ci gaba da sallama wasu kuma muna ɗaukar wasu. To a cikin dai abin da har yanzu muke cikin yi kenan. Sannan kuma akwai wata gidauniya ta Ladan Foundation, wanda su suna da babban wurin training, suna da kekunan ɗinkuna da yawa. So mukan ɗauki ɗalibai kamar 10 ko 15 mu kai su daban-daban su koyi su ma suna yi, muna biyan su kuɗin training ɗin. To alhamdulillahi, zan iya cewa dai duk 'yan watannin nan da aka yi muna tafiya dai cikin nasara, sai dai kawai abin da ba a rasa ba na matsalar tsaro na kuɗaɗe, wanda dama kusan dole kamar yadda kowa ya sani tafiyan nan ta Island Survive, har ga Allah ba wata gudunmuwa muke samu daga ba ma dai neman mutane wajen su ba da gudunmuwa, domin mun san yanayin yadda mutane za su tsammani kamar ana neman kuɗin ne don amfanin kai. So cikin ƙoƙarin da muke na ni ɗin nan 'yan hidimomi da nake, 'yan riba ta samu ita ce ake ɗan karkatawa a wannan hidimomi. To amma cikin ikon Allah ina farin cikin shaida muku cewa muna tattauna da mutane waɗanda dama suke da niyyar su ba da gudunmuwa daga cikin gida Najeriya da kuma a ƙasashen waje. To cikin kwanakin nan akwai wata ƙungiya wadda take da alaƙa da UNDP, sun gayyaci mutane da yawa su ba da takardu na neman tallafi. To ko da yake su maganan suna son a karkata ne akan ya za a samu tsaro a cikin ƙasa da kuma ita jihar Katsina. To mun ba da rahotanni daban-daban da ƙungiyoyi da kuma gidauniyoyi duk sun ba da, ina tsammanin fiye da mutum 30 a cikin jihar Katsina sun ba da. Daga baya aka kirawo interview da aka yi 'yan tambayoyi, lambobi dai suka ragu. A yanzu a tsammani na kila akwai kamar mutum ko 15, ƙungiyoyi ko 15 wanda dai muke sa ran Allah da za su ba da gudunmuwa akan wannan hidimar. Mun ɗan yi wasu zagaye-zagaye da muka ɗan tattauna da stakeholders, da su masu hannu da shuni akan harkar tsaron ta me ya faru, kuma mun san wani ƙoƙari gwamnatin jiha ta yi a baya, kuma me ya kawo har yanzu ake samun wannan cikas na wayannan abubuwa, don saboda su ma su ga ta wace hanya ko kuma wasu hikimomi za a bullo da su wanda yanzu wannan karin za a iya samun nasara akan al'amuran. To sun tabbatar mana da cewa insha Allahu za a yi wannan program din ba da jimawa ba, kuma kamar yadda suka yi alkawari sukan ba da tallafi na kuɗaɗe wanda ina ganin karanci kila ko dala 50,000 har zuwa ko 150. To amma ya danganta da girman aikin da aka baka. To amma a taƙaice yadda dai muke gani, insha Allah muna sa ran din za su yi program din in Allah yadda. Ka san in dambu ya yawa baya jin mai.
Mun san ƙoƙarin da ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha duka suke yi na ƙoƙarin cewa an tallafa wa waɗannan waɗanda suka shiga cikin wannan yanayi. To a matsayinmu na gidauniya, ba zan iya saurin yi maka alkawarin cewa muna yin wani abu akan haka ba. Daidai gwargwado illa lura ta zo kamar 'yan gujin hijira ɗaya biyu haka waɗanda suka zo daga maƙotanmu haka, mukan ɗan yi ƙoƙari mu ba su gudunmuwa ta abin da zai iya yiwa. Amma dai gaskiya a gidauniyance dai har yanzu mu fara ɗauka wani nauyin wasu mutane wanda ko sun wo gujin hijira ba za mu abu nan musu. Sannan mun yi irin wannan tambayar ga su wayannan ƙungiyoyi da suke son su ba da gudunmuwa akan cewa yaya za a yi da yanayin wayannan mutane wayanda kamar suke ta afkowa cikin gari haka don a ga an abin nan. To amma su ma sun kwatanta mana tsari na UNDP, suna da abun da in sun taho suna son su yanzu suna son su gano meye root cause, that is meye dalilin wannan matsalar da ake, sannan ita suke so su yi attacking. Sannan kuma da yake yanzu gwamnatin tarayya da ita gwamnatin jiha, a kwanan nan na ga ƙoƙarin da ake na ana babba mutane haka na tallafi ɗin nan, watakila ya yi wani tasiri, amma dai su sun yi son amai da akai akan ya za a yi a hana abun, su waye suke, me asalin abin da ya assasa abin, sannan me ya sanya har yanzu aka kasa samun warwara a cikin matsalai. To duk da dai kamar yadda na ce sun ba mu dama mun tattauna da masu hannu da masu ruwa da tsaki a cikin harkar, kuma mun tattauna da wasu hakimai da kuma wasu mazauna garuruwa, mun gane cewa na farko dai akwai son zuciya wajen su kansu mutanen da suke, saboda faɗan da ya fara misali daga makiyayi da manomi, saboda ko rashin burtali ko wani abu, wata matsala ce wadda dama ta daɗe kuma ya kamata a ce an samu matsala a gare ta. Amma saboda wasu da suke amfani da dama na samun kuɗi, to ba su ma san matsalar ta warware. Kuma za ka ga wayanda gwamnati ta yi ƙoƙarin tattaunawa da su don a samu matsala maslaha, har ma aka zo aka ana ɗan ɗauko wani abu na kuɗaɗe ana ba su, wanda yawancin mu dama ba mu zo haka ba. To amma sai ya kasance wayanda suke shugabancin abubuwan bai zuwa ga wayanda su kuma ainihin abin ya dame su. Daga nan sai a ringa rabuwa kai. Kawai shugaba ya anshi miliyan 1 misali, ya je ya raba 500,000, ya dauna saura. So in mabiyan shi suka gane cewa shi kawai so yake a ba abin amma shi ke amfana, to su ma sai su balle sai su yi ƙungiya. To daga nan kaga gwamnati har ta kai ga matsayin da ba za ta iya mu kowa ya zo ce shi sabon ƙungiya ce yana sa a bashi kuɗi ba. To dole yanzu dai sai dai hanyar da ake tunani, ko dai ta tattaunawa wanda yanzu ita muke ƙoƙari a yi, ko kuma ta fatattaka su in ya zama dole a yi hakan. To wannan shine a taƙaice.